Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 5. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a inda Dada take so ta ɗan je gidan Amina ta kwana 2. Ko ta ɗan lasa zubar arzikin da suke ci a bakinta. Saboda ɗorawa rai ma wata rana sai ta jin lamun duk abin da ta ci, saboda ta ɗora kanta son cin abu mai daɗi idan ta je birni. A nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Shagon mai caji ta nufa wanda a wayarsa Sagiri yake kiran Amina kafin a yi auren nasu. Dada Saude, ko dai caji kika kawo? Ya tambaya cike da zolaya. Yaro man kaza. Ko da yake an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ka jira kwanaki ƙalilan zan yi waya 'yar dangwale makuwa touch screen. Yanzu ma dai zuwa ne ka kira min mijin Aminar in ji lafiyarta. Ka san idan aka ce ka kai ɗanka gidan daula. Allah dai ya ja da kwana Dada. Yo kaf ƙauyen nan akwai wanda bai san zancen Amina gidan daula ta yi aure ba? Ai tuni zance ya gama karaɗe ko'ina, labarin da ake yi kenan. Yawwa ko da na ji, ta ce ranta fari ƙal. Jin wani kaf garin nan an san Amina a gidan mai kuɗi ta yi aure. Wajen sau uku yana kiran wayar tasa, amma ba a ɗauka. Wayar tana shiga ba a ɗauka. Ka san gidan 'yan gayu yanzu haka bacci suke yi, mu da muke ƙauye ai mu ne aka bari da tashin sassafe. Kuma talaka aiko don fita neman abin sanyawa a bakin salati ya fito da safe, wanda yake da kuɗi kuwa ai ya huta. Sai ya sha baccinsa ya tashi lokacin da ya ga dama, ta ce tana murmusa jin tsabar hutu ne ya sa ko waya sai a kira ba a ɗaga ba. Daga can ɗaya ɓangaren kuwa a lokacin da ake kiran wayar Sagira Rakani Kashi wacce ta tsufa ya samu wajen zama a jikinta. Tana ta tsitsi kamar kukan gyare, amma shi gogon yana kwance a kan buhu a ɗakin, yana sharɓar baccin asara. Saboda dama tun da ya auren ɗan wankin da yake ya ce ya daina aikin wahala. Tun da ya yi aure matarsa take sana'ar cikin gida suna cin abinci. Amina da take zaune a gefe ta yi gumi saboda lokacin ƙarfe 10 ta ɗan gota, tana shirin miƙa hannu ta tashe shi. Ta sanar masa ana kiransa a waya sai ta ga ya ɗauki wayar. Eh ni ne, wa yake magana? Ta ɗaya ɓangaren Dada har da ɗan rusuna ta shiga gaishe shi tamkar yana ganinta. Lafiya ƙalau muke, Allah sarki, ai tun ɗazu nake kira yana shiga amma ba a ɗauka. Dada ta ce cikin ɗan sanyaya murya don ita ya gama mata komai. Tunda yana mugun mai kuɗi ya auri ‘yar tata, ‘yar ƙauye, ƙauyen ma bazawara. Wa yake magana wai? Allah sarki ɗan albarka, surukarka ce Dada Saude. Dama na ce a kira mana kai mu gaisa in ji lafiyar ku, to na san ba ka shaida muryata ba ne. Na san abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Awu, to ashe Dada ce ga Aminar to. Gaisa suka yi da Aminar, Dada ta shiga rattabo mata wasu jawabai, wanda da to kawai ta bi ta, amma abin na Dada ya zarce hankali da tunani. Bata ma san halin da take ciki ba. Amina ana nan ana cin mai kyau, ana shan mai kyau, a kwanta a mai kyau. Dada wacce duk tunaninta Amina take yin waya da ita, bata san cewa Sagiri ya karɓi wayar ya kara a kunna ba. Sai da ya gama jin bayananta sannan ya shiga faɗa. Ai Dada yanzu ma karyawa muke da naman kaji da wainar ƙwai. Ga kuma shayi mai kauri ya sha madara, ya ce yana haɗa rai. Kar Aminar ta ce ya yi ƙarya. Wani ya wuda da ta haɗiye maƙut. Jin kayan daɗin da ya zayyana mata sai da ta ji tamkar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gidan Aminar. Allah maka albarka ɗan nan. Yadda ka auri Amina ka kai ta gidan daula, Allah ya sa ta zama sila ci gaban arzikinka. Ta faɗa tana washe baki kamar yana ganinta. Amin Dada ya ce yana yanke kira. Kai Allah ya mana gyaɗar doguwa. Ban taɓa sa ran wani daga tsatsona zai kaɓi daula haka ba. Ta ce ta miƙa masa wayar tana masa godiya ta juya ta tafi. Watan azumin Ramadan ya karato wanda hakan ya sanya Dada da jikokinta jin farin ciki. Saboda shirin ko ta kwana na tafiya birnin Gumel yin azumi a gidan Amina. Haba, wai kam ke Saude wace irin mace ce da baki da kamun kai? Ta yaya kuma a wane garin gaba-gaban kika taɓa ji surka ta je gidan suriki ta zauna tsawon wata guda? Kuma ma ba ita kaɗai ba har da waɗannan jikokin yaran. Ga su nan su ma sun zama 'yan mata, sun isa a kai su ɗakin miji. Malam da Dada da ta ishe shi da tambayar ya bar ta tafiya birni gidan Amina su yi azumi ita da su Hassu ya faɗa yana hayayyaƙo mata. Malam daga neman izini sai cibi ya zama ƙari? Kar ka manta, ni fa izini na nema ba kuɗin mota ba, kuma kai menene naka a tafiya ta gidan sirikina? A nawa ganin idan ka faɗaɗa tunaninka ai za ka ga nauyi ne na rage maka. Nauyin ciyarwa da ɗawainiya tsawon wata guda nake so na yi azumi na a can, mu murmure abinmu. Wai Saude.
Me yasa ke duk inda jin nauyi yake baki bi ta hanyar ba? Yanzu gidan sirikin naki zaki je ki yi har tsawon wata guda? Kuma ni na ce miki na gaji da ɗawainiyarki? Da zaki ce an rage min nauyi? Haba, sai ka ce a garin gaba-gaba kamar dai baki da mafaɗi. Kar dai ka ce min mahaukaciya dan ba yarda zan yi ba. Kuma wallahi tafiya kamar na yi ta na gama. Babu mai hana ni domin ana gobe azumi za mu yada zango a can a tashi azumi da mu washe gari ehe, ta ce tana tafa hannu a cinya. Wallahi ba zan bar ki ki tafi ba. Salon ki je ki kashe wa yarinya aure. To tun da haka ka ce mu zuwa mu gani ɗan halak ka fasa. Kuma ko yaran nan da kake batun zan tafi da su. Allah na tuba nawa suke. Yaran da ko shekaru 15 ba su rufa ba. Kawai girman jiki ne, yoni ko tawa na tashi ai sai in bar su a can su mata zaman ɗaki. In Allah ya sa suka samu miji a can ba shi kenan ba. Ai ni tun da na ji daɗin aurar da ‘yata a birni, gidan naira to fa ba gudu ba ja da baya. Saura kwana 2 a tashi da azumi Saude da Sosai suka shirya. Gaba ɗayansu sun wanke kayayyakinsu, saboda Dada ta ce ko azumin ya ƙare sai sun warware. Sun mai da rama azumi sannan za su dawo. Duk da tana ikirarin ba lallai ma in za su na cin mai kyau su yi ramar azumi ba. Gaba ɗaya cikin ƙauyen sun gama yaɗa cewa a birni za su yi azumi, hatta da gidan mutuwa ko suna ko biki idan ta je sai ta binta cewa ita fa azumi a birni za ta yi. Sirikinta ya ce ta je can ta huta. Bare su Hassu duk sun gama faɗa a ƙawaye suna ririta tafiyar. Malam yana zaune a ƙofar gida inda yake saka tabarma ya huta. Suna ɗan tattaunawa da abokinsa. Saƙon kiran mai gari ya riske shi. Duk da ya yi mamakin kiran bagatatan, amma sai ya dangana hakan da cewa ko mutuwa ma da tashin ƙiyama bagatatan za su zo wa mutane ba tare da sun shirya ko sun tsammaci zuwansu a wannan lokacin ba. Shi da abokin nasa suka rankaya domin jin ba'asin kiran. Tun daga nesa ya hango Dada zaune a gaban mai gari, ga su ma duk suna zaune a gefenta, sun saka ta a tsakiya ga mutane nan a zazzaune a wurin. Cike da mamakin ban al'ajabi ya ƙarasa wajen, yana tunanin dalilin kasantuwarsu da Dada a wajen, don shi tuni ma ya manta da wani tafiyar ta birni. A tunaninsa ta janye ƙudurin nata ganin bai amince ba. Malam, na ji daɗi da ka amsa kiranmu a kan lokaci. Dama iyalinka ce ta ga na isa a matsayina na shugaba kuma jagora da na isa da kowa a garin nan. A kan waya da kuma aiken da sirikinta yake mata, ta je can birni ta huta ta yi azumi. Amma ka kasa ka tsare ka hana ta tafiya, mai gari ya ce yana kallonsa. Bakin magana malam ɗin ya rasa sai bin Dada da sa su yake yi da suke share hawaye. Da kai fa ake magana, mai gari ya ce yana kallonsa. Allah ja da ran mai gari, ni a matsayina na mijinta na bata umarni akan kar ta tafi. Amma bayan hakan, ni ban san wani aike da kuma waya da sarkin nata yake yi ba. Ai yanzu kaji domin bakina da nata ta faɗa min ga ta nan a zaune. Jiya ma sai da ya min waya akan cewa ko dai ban ɗauke shi a matsayin ɗa ba, da zan ƙi zuwa in yi azumi. Bayan shi ko ƙaura na gidansa zai riƙe ni ko har abada ne domin uwa ya ɗauke ni, ta faɗa tana sakin kukan kissa. To yanzu tun da ka ji da kunnuwanka ka bar ta ta je ta yi azumin. To ba komai na amince. Tun da har ya kai ba za mu kashe magana a gida ba sai ta kawo ni fada gaban jama'a. Ana mana shari'a, ya ce cike da takaici. Dan ganin kowa ya yi tsit shi ake kallo. Ana ɗan jijjiga kai kuma ya san duk mazan da suke wajen dole su ba matansu labari. Ganin ya amince mai gari ya sallame shi. Bayan sun tafi, Dada ta shiga ta yi wa mai gari godiya har da bashi 500 wai ya ci goro. Ya karɓa yana washe baki. Haka suka bar wajen cike da murna don gobe suke so su tafi. Ya yi daidai da azumi saura kwana ɗaya kenan. Tun da suka baro fada suke jin ana musu a dawo lafiya da alama labari ya baza ƙauyen. Ko da suka dawo gida, gidan masu Ladiyo suke musu wani kallo ana ɗan kuskus na baƙin cikin ganin za su tafi birni su je su ci kayan daɗi. Ko da daddare da Dada ta je ɗakin malam ko fuska bai bata ba, bare su yi magana, mugun haushinta yake ji. Yadda ta je ta kai shi gaban hukuma akan gaskiyar da ya faɗa mata. Malam, ka san dai shiga abin hawa yana da haɗari shi yasa ake wa mutane fatan sauka lafiya. Amma kai na zo har ɗakin kana wofantar da ni sai ka ce wanda na kashe wa mutum. To dama ni na ce miki ba na miki fatan sauka lafiya? Ki je Umma ta gaida Aisha kuma in dai tusa tana hura wuta ai ga wuri na. Ya ce yana juya mata baya. Tun da haka ka ce ai babu komai. Rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gobe ya wannan lokacin muna can muna cikin hidima, ta ce tana ɗan sakin murmushi tare da ficewa ta bar masa ɗakin.
Ni wallahi na matsi gobe ta yi, mu je mu ci kayan daɗi, Hassu ta ce tana murmusawa. Ni kuma kawai so nake in ƙara ganin wannan ƙatuwar ƙofar da ake shiga. Usai ta ce ita ma cike da murna. Yara kenan manyan gobe, ku ɗin ma kenan da kuka taɓa zuwa bare ni sai dai labari nake ji. Dada ta ce tana hango yadda za ta ga tsararren gidan da Aminar tata take ciki ta murmure. Wai Dada, dama har aike mijin Anta Aminar yake akan mu je har yana miki waya? Hasu ce tana tsare Dada da ido. Usai ma tsare ta da idanuwanta domin tana son jin amsar. Yo ina fa? Ni dai ce na faɗi hakan don wancan kakan naku ya bar ni, kuma shi ma mai garin ai da ban ce hakan ba, ba lallai ne ya karɓar min fansa ba. Dama buƙatar maji haji sallah. Shi kuma wannan yaro Sagiru idan ya ga mun je ai babu yadda zai yi da mu tunda dangin matarsa ne. To dama ya gara takan yi da dutse ai sai kallo. Wallahi kuwa Dada, Allah ya kai mu lafiya dan ni ciki na zan buɗe in yi talodar abinci. Hassu ta ce tana dariya. Ni kuma naman kaza idan na kafa masa ƙahon zuƙa sai dai ƙasusuwa, Usaima ta ce tana tata dariyar. Ni fa ina ga ko bacci ba zan iya yi ba sai dai in ɓarawo. Ji nake tamkar an min albashir ɗin samun aljanna saboda daɗi. Tun da asuba suka tashi Hassu da Usai suka balbala wuta. Bayan sun yi sallah suka ɗora ruwan zafin wanka. Garin na gama yin haske suka yi wanka, Dada matai suka shirya tsaf. Su Usai an sha uban jan baki kan takile ga wata ɗamara da suka ci a ƙugu. Ƙarfe 9 suka fito tsakar gidan lokacin Malam Tuni ya fita. Sai Ladiyo da Mero sun kafa kujeru a tsakar gidan sun kasa sun tsare suna jiran su ji ƙwaƙwaf. Hasu ce ta datsa ɗakin Dada. An sha atamfa har da jan baki su Usai suka shafa mata a leɓe. Usai ta ɗauki bakon kayan ta ɗora a kanta, ita kuma Hasu jakar wasu kayan a hannunta. To mutanen gida, mu mun fito za mu tafi. Birni ta yi kira, shi yasa Bahaushe ya ce ɗa mai rai ko kana gudu haifi ka yada. Yau dai za mu ci gajiyar haihuwa, saduwar alheri. Mu da ku ga ƙafafunmu a gidan nan wataƙila ma sai watan babbar sallah, wato bayan sallar layya. A to ai sai a yanka mana ƙaton turƙeƙen rago mai kamar saniya. Insha Allah zan taho muku da kaɗeɗe kitse kenan. Ta ce musu tana dariya irin ta in fitsari banza ne kaza ma ta yi. Kafin a samu mai bata amsa sai ga malam ya shigo da sallama. Ladiya ce ta amsa ko kallon ƙurar da ya ɗauko su da Dada bai yi ba. To malam, za mu tafi, inda rai za mu gana wata rana. Dada ta bi shi ɗaki ta ce tana daga tsaye don ta san zama ma aiki zai zame mata. Sauka lafiya, ya ce yana ɗaukar rediyon sa ya kunna. Baki ya taɓe ta juya ta fito suka fito tana jin Ladiyo suna kuskus ta san gulmar da suke yi. Gaba ta riƙe da igiyar akuyarta dan ta ce ba za a ci daɗin birni babu ita ba, dole ita ma akuyar ta murmure. Wurin motar da za ta shiga suka je wacce take a tsakiyar dandalin garin. Tunda suka fito suke sallama da mutane ana ta musu fatan alkhairi. Kowa yana ta cewa ‘yarta ta auri mutumin arziki, har yana aikowa ta je can ta huta. Harkar arziki ta yi, ana ta mata san barka. Wasu har tana cikin mota ma sai da suka je suka mata sallama har tana rasa wa za ta amsawa yanda suka yi dafifin wajen zuwa. Mutane kenan, kowa yana so ya rakaɓe ka idan kana a arziki. In kuwa talaka ne kai babu mai raɓar inda kake sai dai gani daga nesa. Wani ma in ya ce warin talauci kake. Idan ma baka da kuɗi ko magana baka iya ba, yowa ma zai saurare ka, cewar da lokacin da har motar ta tashi sun ɗau hanyar akuyar ta a but aka saka mata ita. A daman yanzu rayuwa sai kana da shi, idan baka da shi kare ma ya fi ka. Wata mata da take kusa da Dada ta ari zancen ta yafa. Da yake sa su a but aka saka su. Haka dai suke hira da labaran duniya har suka isa birnin Gumel. A tasha direba ya faka suka sauka ɗaya bayan ɗaya, Dada ta biya kuɗin mota. Ya sunan unguwar ma? Dada ta tambayi Usai. Sunan unguwar da gidan Aminar take. Bayan ka sunanta, Usai ta ce tana gyaran riƙon jakar hannunta. Nafef suka tare suka shiga, Dada tana riƙe da akuyarta ya ɗauki hanyar unguwar da suka faɗa masa. Ke kanki sai kin san arziki yau ya shigo dangi, ta ce da akuyarta. A to ai daga yau kin daina cin dusa da ciyawa, abincin mutane zaki na ci mai rai da lafiya. Cewar Dada jin akuya tana kuka. Wallahi kuwa ai shi sa aka ce arziki a garin wasu gwara a garin ku. Su sai suka ce suna dariya. Za dai ku gane gidan ko? Kar fa mu je mu ta bulayi. To Dada, da tun a can baya kin tambaya za mu gane gidan ba sai yanzu ba. Hassu ce ta ce tana ƙyalƙyale da dariyar shakiyanci. Haba bayan Allah, dama ba ku san gidan da za ku je ba shine kuka taho da ni.
Salon mu je mu ta bulayi. Man nan mai shegen wahala ya ƙare min a banza, mai napep da yake tuƙi ya ce cikin kakkausar murya. Dama saurayi ne ɗan bana bakwai. Kai yaro, bar ganin mun zo daga ƙauye ka zata ba mu san me birnin take ciki ba. To da in baka ɓata mai ba, menene amfanin zubawa? Ni nan na san duniya ciki da bayanta. Ka bar mana kallon kitse a maimakon rago. Dada ta faɗa cikin hargagi. Ɗan Napep bai ƙara magana ba, ya ja bakinsa ya shiru. Daman faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Ni zan gane gidan ma babu wani bulayi. Usai ta faɗa. Yo yarinya, menene na ɓata bakinki? Ai na san dai gida kamar gidan Alhaji Sagiru ba zai wuyar gani ba, saboda duk inda gidan yake ya bambanta da sauran. To fa da wuya ka kasa sanin wanda ya san shi. A bakin gate ɗin ya sauke su, Dada ta bashi kuɗinsa ya tafi. Hasu da Usai har rigen-rigen zuwa buɗe gate ɗin suke yi. Kowa yana washe baki kamar gonar auduga. Ku buga a sannu mana, wataƙila ta shiga banɗaki mu jira. Dada ta ce tana waige-waigen ƙarewa unguwar kallo. Wallahi na kasa gaskata cewar ba mafarki nake yi a zahiri ba. Amina ta ce a wannan rantsatsen gidan, kai alhamdulillahi. Allah ƙadiran na ga annabi in na yi hali nagari, yanzu wannan gidan aljannar duniya ake min baƙin ciki ba zan zo in ci arziki a shi ba. Mai gadi da yake ban ɗaki jin ana buga ƙofar kamar me yayi sauri ya gama ya fito. Da yake Hasu da Usaini masu bugawar. Yana zuwa ya buɗe yana bin su da kallon mamaki don shi iya tsawon rayuwarsa a gidan bai taɓa ganin baƙi irin wannan ba. Har da akuya, saboda haka sai ya tunanin neman abinci suka zo. Hasu da Usai tamkar su bangaje shi ganin ya kakkame a jikin ƙofar ko hanyar wucewa bai bari ba. Bayan Allah ba sai kun damu da bugawa ba. Ni sau da na ga annabi in na ya hali nagari. Hajar tana sama sai dai kwa sake dawowa. Dan Allah ba ku mu samu, ka san da wa kake magana kuwa? To ka sassauta kalamanka, in ba haka ba za ka yi sanadiyar suɓucewar aikin gadin naka. Baki sake yake kallonta ga wannan jikokin nata kowace ta yi ɗamara tamkar wanda za su je gasar dambe. Bayar Allah abin ba na zafi ba ne, cewa ne tana sama. Saman ubanwa in ce dai saman bene take. To ni nan na baka izini ka haukace, uwarta mahaifiya ce ta zo fa da kanta ba saƙo ba, ta ce tana zazzara ido. Mamaki ya kama mai gadin don ya san mahaifiyar matar, amma ya ji tana ikirarin ita ce mahaifiyarta. Allah baki haƙuri, ya ce cikin sanyin murya. Da in banda iskanci mutum uwarsa ta zo amma sai ta zauna zaman jiran iso. A daidai wannan lokacin Alhaji ya fito daga ciki. Sai ya ce direban ya zo zai fita tafiyar gaggawa da sauri mai gadin ya zo. Da hango mutumin zai shiga mota bayan an wangala gate ɗin ta. Ganin Alhajin ya sa ta banko cikin gidan ita da jikokinta. Bayar Allah lafiya? Damar amaryar da aka kawo gidan nan muka zo ganin gida. La baiwar Allah ai ba nan ba ne. Ganin Alhajin ya juya yana waya, mai gadin ya saurin faɗa jikinsa ya hau tsuma yana karkarwa. Don muddin aka ci ga abin da ya faru wato an kawo masa amarya gida da ba sa nan shikenan kashin shi ya bushe. Ai gidan gaba da mu ne ma, ya ce yana tsoron kar wani ya ji maganarsa. Ga tunanin ɗan Ibra kar ya zo a daidai wannan lokacin a samu matsala. Baki ga lalada da take ban sa su da kallo jin katobar da suka yi. Ita daman ganin gidan ya tsorata ta. Faɗa ne kawai bata yi ba, dama da a ce wannan gidan ne na Amina, to hatta su Ladiyo sai sun zama kamar bayinta. Dan ɗaga kan da za ta na yi sai ya shallake tunanin mutane. Alhajin bai bi ta kansu da ba, bayan an buɗe masa motar ya shiga direba yana shirin jan motar. Ya saka hannu a aljihu ya ɗauko kuɗin da za su kai 10,000 ya jefa wa mai gadin. Yana masa nuni da ya ba su dada dan shi a nasa tunanin neman taimako suke. Yana gama jefowa motar tashi ta tafi. Mai gadi ne ya ɗauko kuɗaɗen nan 'yan 500-500 sababbi ya nufo dada yana yi yana waiwayawa. Kar Hajiya ko daga cikin an aikin su gan shi su kai rahoto saboda ya san tabbas tsakin kuka a masaka ba zai rasa magani ba. Muddin wannan magana ta fita sunansa korarre tunda da haɗin bakinsa aka yi komai.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada, To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.